Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hankali take tafiya tana dumfarar gurin da mutumin yake, duk sai take jin ba daɗi domin akwai maza da ‘'yan mata da yawa a gurin. Hakan kawai ta ji bugun zuciyarta na sauyawa. Jikinta ya yi sanyi kamar mai jin kasala, ta fara jin wata iska na kaɗawa. Tana ƙarasowa gurin da yake yana waiwayowa, unexpected hannunsa ya bugi cup ɗin da take ɗauke da shi ya yi sama. Flowers ɗin da ke ciki suka watse suka zubo musu a jikinsu. Ƙoƙari Aliya ke yi ganin cewa wannan abun bai faɗi a ƙasa ba kar ya fashe ba tare da ta ankara ba. Ta zame a cikin grass ɗin. Saura kaɗan ta kai ƙasa ya yi saurin fusgo ta, saura kaɗan ta faɗa a ƙirjinsa. Rintse idanuwanta ta yi domin ta yi matuƙar tsorata, yayin da shi kuma ya sauke idanuwansa bisa kyakkyawar fuskarta da niƙab ya yaye. Kallonta yake tun daga sumar kanta da take lafe a goshinta zuwa idanuwanta da ke rufe, masu ɗauke da zara-zaran eyelashes da kuma siririn hancinta da ɗan ƙaramin bakinta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta ta sauke su a cikin idanuwansa. Kallon kallo suka shiga yi tsakaninsu. Ƙarar fashewar abu ya saka Agla janye jikinta da sauri. Duƙawa ta yi tana duban glass ɗin da ke cikin cup ɗin da ya fashe. Shi ma duƙawar ya yi suna facing juna so close. Kallon glass ɗin da ya fashe yake wanda ke ɗauke da wani abu golden mai rubuce da haruffa guda uku a yare biyu, Turanci da Larabci, "I love you." Kallon kalmomin yake yayin da Aliya ke tunanin ya za ta kwashe wannan fasasshen abun, me kuma za ta ce wa waɗancan mutanen. Gani ta yi ya ɗago ya kalle ta ya kuma kallon abubuwan da ke ƙasa, ita ma kallon rubutun ta yi ta ga abin da aka rubuta. Ɗagowa ta yi ta ga ita yake kallo, a zuciyarta ta ce me yake nufi? Juyawa ta yi ta kalli mutanen da suka aiko ta, su ma idanuwansu a kansu yake, kamar yadda idanuwan kowa da ke gurin yake a kansu. Allah ya sa dai har yanzu fuskarta rufe take da niƙab. Miƙewa ya dubi bayanta gurin da take kallo. Idanuwansa suka sauka a kan na Aisha. Ɗauke idanuwansa ya yi daga kallonta ya mayar da su kan Aliya. Amma kuma kamar almara bai ga kowa a gurin ba. Waige-waige ya fara yi amma ba alamarta. Wa kake nema ne bayan ga ni a gabanka? Muryar cingom ɗinsa ta sauka a kunnuwansa, waiwayowa ya yi tare da sauke fararen idanuwansa masu kwarjini a kansa. Basarwa ta yi tana janye nata idanuwan. Saƙon welcome back ne na turo maka, na san cewa idan ni na baka da hannuna ba karɓa za ka yi ba. Na so a ce ka karɓa sannan na bayyana maka kaina, amma kash, waccan shashashar bebiyar ta lalata min plan. "I love you" ɗin ya ƙara kalla, sai yanzu ya lura da sunanta da ke gefe a rubuce. Tafiya ya fara yi yayin da idanuwansa ke yawon neman ta, amma ba wanda zai fuskanci hakan. Biyo bayansa Dr. Aisha ta yi tana cewa amma ba komi, yanzu zan iya welcoming back naka da harshena domin hakan ma ya fi. Shan gabansa ta yi ya dakata da tafiyar da yake tare da yin taku biyu baya. "Welcome back my life, I love you." Ta faɗa tare da yi masa blowing ɗin kiss tana murmushi. Janyewa ta yi daga gabansa sai da ta kawo daidai gurin kunnuwansa ta ce ka shirya wa ganin soyayyar mahaukaciya. This is the beginning. Ta nufi gurin da ƙawarta Mina take. Ya zagaya park ɗin ko alamarta bai gani ba, anya ita ce kuwa? Ya tambayi zuciyarsa, tunowa ya yi da abin da Dr. Abdallah ya ce masa, ba ta taɓa zuwa Kano ba ballantana Abuja. Ya aka yi ya ganta a nan? Ko ba ita ba ce? Rintse idanuwansa ya yi fuskarta ta bayyana a cikinsu lokacin da ya yaye mata niƙab da kuma fuskarta da ya gani yanzu lokacin da niƙab ɗin ya yaye. Tabbas fuskar ɗaya ce, amma kuma ta ya hakan ya kasance? Me ya kawo ta garin Kano, yaushe ta zo? Anya kuwa ba gane-gane ba ne ya fara yi? Motarsa ya shiga ya ba ta wuta, a tsiyace ya bar park ɗin. Kira ya danna a wayarsa ya saka hands-free, ana ɗagawa ya ce, na bar gurin, mu haɗu a gida.
Bai tsaya jin amsa ba ya kashe kiran. Aishat, yanzu me kika yi ne Aisha? Kamar ya kenan? Me kika ce masa? Me yasa kika ɓata wannan shirin? Abin da na ga damar faɗa. Sannan ba ni ce na ɓata plan ɗin ba. Ba ni ce na ɓata plan ɗin ba, ke ce. Me yasa kika ba wa waccan yarinyar wannan abun? Sai da na gaya miki ni ce zan kai masa da kaina. I don't want anybody to come between me and Haidar. Amma ki aikata abin da ranki ya so, that's why ni ma na aikata nawa. Wace irin magana ce wannan? Kina gani da idanunki shi ne ya buge cup ɗin. Sannan kuma the girl try her best, meye laifinta a ciki? Everything da nake yi a kanki nake, ba domin kowa ba. Because you are my friend. I know you are my friend, amma abin da nake son ki sani ne, duk da cewa na sha faɗa miki, ba na son a ce abin da ma zan faɗa wa Haidar da kuma abin da zan yi sai an faɗa min. Na tsani hakan. But matuƙar ina tare da ke, I cannot let you to do something da zai yi affecting ɗinki gurinsa. Na san cewa kina son Haidar da yawa, amma ki sani kamar yadda yake da class, yana son mace mai aji. Ba na son ko bayan aure ya tuna yadda kike bibiyarsa kamar wata akuya. Another name? Ta yi murmushi. Ni ce za ki kira with animal's name? Good. He called me crazy, they call me ‘yar wahala, mara aji, now you call me goat. But let me tell you something, a soyayyata da Aliyu Haidar ba ja baya. Duk abin da za a kira ni sai dai a kira ni, amma soyayyar Haidar ita ce rayuwata. Shiru Mina ta yi domin ta saba jin fiye da hakan ma, don kawai ba za ta iya rabuwa da Aishat ba ne, amma da tuni sun rabu kan wannan mahaukaciyar soyayyar da take yi wa Aliyu. Oh Allah, Allah ka fitar da ni, ka fitar da wannan yarinyar daga duhu izuwa haske. Ta yi nisa a so, ba ta jin kira. What are you thinking? Let's go home. Nothing. Okay. Aliya a lokacin da ya mayar da duban shi izuwa bayan da ta ji an jawo hannunta, with speed suka ɓuya a bayan wani icen fruit. Kallon Hanna tai tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Na baki tsoro ko? I'm sorry. What happened na ga mutum tsaye a gabanki, lafiya ko? Shiru Aliya ta yi, hakan na nufin Hanna bata ga abin da ya faru ba, alhamdulillah. Ba ta son ta yi wani tunanin da bai dace ba a kanta. Me yasa kika jawo ni muka ɓuya? Aliya ta tambaya ba tare da ta ba ta amsa ba. Na zo mu tafi ne na gan shi lokacin da yake miƙewa tsaye, ke kuma kina duƙe. Ban ga fuskarsa ba, bayansa kawai na gani. Kin san halin 'ya'yan masu kuɗin ƙasar nan da na 'yan siyasa, iskancin da suke ba uban da ya isa ya tanka musu. Kuma gurin nan gurin zuwan manya ne irinsu, shi yasa na ji tsoro kar ya zamana iskanci da diski ne yake miki, domin hakan ne halinsu. Ba haka ba ne. Abu ne aka bani na miƙa masa, ba da gangan ba hannunsa ya bugi abin ya faɗi. Alhamdulillah, let's go. Bayan awa 5, wanda ya daidai da ƙarfe 4 da wani abu, suka fito daga salon ɗin. Hannuwansu da ƙafafunsu an musu zane mai matuƙar kyau har sun wanke. Yanzu mun huta. Yanzu mun huta, ba ma cikin waɗanda Akka za ta yi wa idan ta kammala wa amare. Da yanzun fa muna gida muna bin layi, na san Allah da yanzun ba a isa a yi mana ba. Hanna ta ce haka ne, kuma kin yi tunani. Kin san ni ba wani sanin garin nan naku ne ba, shi yasa ba zan iya ce miki ga wuraren zane da na sani ba. But me yasa kika hana ni biyan kuɗin? Account ɗinki zai yi low ne. Da gaske? I'm just joking. An riga da an biya since. Almustapha, i mana. Kin sani ai, hakan kawai ba zan zo wannan tsadadden salon ɗin ba don kawai a min zane. Ta ƙarasa tana shiga gurin driver. Ina na sani ko kin sauya? Hanna ta faɗa tana shiga gaban mota bayan ta buɗe wa Aliya baya ta shiga. Fida ta tada motar. Suna fita daga park ɗin, Haidar na shigowa, ya yi kusan 30 minutes yana searching amma bai ganta ba. Wurin da suka haɗu ɗazun ya nufa, flowers na nan a zube a gurin kamar yadda suke a ɗazun. Wannan abun mai rubuce da waɗannan haruffan ya ɗauka bayan ya idar da breaking gurin da sunan Aishat ya saka a aljihun shi.
Shi ma kanshi bai san dalilin da ya sa ya ɗauke shi ba. Ina za mu je ne yanzu? Or direct mu wuce gida? No, gurin telan ku za mu je. Fakawa motar Fida ta yi ta kalli Hanna. Me za ki yi a can? Ɗinkunan mu fa suna gida since. Na sani, ɗinkin Habibti zan amso a gurin shi. You mean Aliya? I, ita. Yaushe kika kai masa shi? Jiya da na je kasuwa. Shi ne ya ce ki je yau ki karɓa? I. Allah ya sa ya kammala, kin san halin shi. Amin. Lokacin da suka isa, har packaging ya yi, suka karɓa suka wuce. Ke ce kika ba shi measurement nata? Ba ni da measurement nata a lokacin, just na yi masa misali ne. Ok, Allah ya sa ɗinkin ya mata daidai. Ba sai an yi riga ko ƙari, ba sai an yi ragi ko ƙari ba. Amin ya Allah. Da suka isa gida, duk wanda ya ga zanen sai ya yaba, musamman na Agla, saboda ta fi su haske sosai. Shi ya sa zanen nata ya fi nasu fita ba kaɗan ba. Zane baƙi ga farin mutum, ga shi matar ta yi bala'in iya zane. Amarya Husna ta ce wa Hanna Allah da ba a yi mata zane ba, ita ma can za ta je a mata. Ruwa Aliya ta watsa tare da yin alwala ta gabatar da sallar zuhur da asar. Bayan ta kammala sallar, ta tsira wa ‘'yan yatsunta da suka sha rani fararen fararen idanuwanta. Ba ƙarya zanen ya yi matuƙar mata kyau. Zanen ya kasance abu ne da bata cika yi ba idan har za ta iya lissafawa da wayonta dai har izuwa yau. Zanen da ta yi a ƙafarta ba zai wuce biyar ba. Iyakarta lalle, shi da ake yi da daddare, amma duk abin da ya kasance da rana ake yin shi, to ita ba ta da wannan damar saboda ayyukan da ke kanta. Habibti, Hanna ta faɗa tana dafa kafaɗarta, na'am. Me kike tunani ne har na shigo ba ki sani ba? Ba komai. Are you sure? Na ɗaga mata kai. Ok, je ki saka kayan mu gani. Idan ɗinkin ya yi yanzun Mom take tambaya ta, na ce mata ba ki ma saka ba. Ko kaɗan ba na jin daɗin saka kaya a cikin toilet, amma idan ba ka a gidanku dole ka yi haƙuri da komai. Rigar na saka amma ban idar da saka zip ba, tsaye na yi ina kallon kaina a cikin madubi. Kayan sun yi matuƙar kama ni, musamman gurin hips, kamar irin rigar aurena. Fitowa na yi ina tunanin hakan take nufin na fita daga wannan abar sai gyale? Impossible. Masha Allah Habibti, kin ga yadda rigar ta yi matuƙar yi miki kyau kuwa? Ta ƙarasa tana ida saka min zip ɗin. Murmushi na yi, amma ba ta matse ki ba ko? Na gyaɗa mata kai. A raina ina tuna kayan da nake sawa matsatsu a gida har na saba. Lokacin da ina ƙarama, idan Baffa ya siyo min abu a ɗinka min, sai innarmu ta raba biyu, rabi ta siyar, rabi kuwa a ɗinka min, ko da kuwa tufafin za su tsallake min ne ko su matse ni. Da na girma kuwa, idan baffanmu ya ba mu kowannenmu turmin atamfa da turmi guda ake mana ɗinki, ni da Salamatu, guda kuwa siyarwa Inna take ta riƙe kuɗinta. Ga shi Allah ya yi ni mace mai cikar halitta, musamman gaba da baya, ga kuma kayana da suka kasance haka. Wani lokacin idan ina sanye da siket, kya rantse da Allah ko zama ba zan iya yi ba. Shi ya sa na sabar wa kaina da zama da hijabi ko a cikin gidanmu. Har hakan ya zamar min kamar ibada. Ko yanzun tunani ko? Ta faɗa tana girgiza Aliya. A'a, na tuna da gida ne shi ya sa. Ok, dama cewa na yi telan nan ya yi ƙoƙari. Dama cewa na yi telan nan ya yi ƙoƙari, Allah ban ɗauka kayan za su yi miki har hakan ba. Haka ne. Je ki saka riga da siket ɗin mu gani su ma. Su ma hakan ta je ta saka, komi daidai. Kamar dai fitted gown ɗin, su ma gurin hips ɗin ya matse, hakan ya saka hips ɗinta fitowa sosai. Da Magrib kowa shirye-shiryen zuwa dinner kawai yake, yayin da Aliya ke cikin ɗakinta zaune tana jin sunan dinner. Ga su Rahama, amma bata taɓa ganin yadda tana jin sunan dinner a gun su Rahama, amma bata taɓa ganin yadda ake yin ta ba. Kuma bata taɓa zuwa ba. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Hanna ta shigo. Habibti, je ki watsa ruwa ki fito mu tafi yanzun. Za a tafi ne? A'a, sai ƙarfe 8, wani guri za mu je yanzun. A gida Baffa ba ya barin mu fita da daddare, Aliya ta faɗa cikin sanyayyiyar muryarta. Ba wai a ƙasa za mu yi tafiyar ba, cikin mota ne, kuma na faɗa wa Abba da Mom. Banɗaki na shiga na watsa ruwa, ƙwanƙwasa ƙofar ta yi na buɗe kaɗan ta miƙo min rigar da zan saka, irin wacce na saka da safe. Bayan na fito na saka hijab da niƙaf ɗina, na saka flat takalman da Hanna ta bani, muka fita. Tsit falon yake ba kowa a ciki, da alama sun fita. Compound Da alama sun fita compound na gidan suka nufa da akwai mutane a gurin. Wasu na shiga motoci, wasu kuma sabgar gabansu suke. Motar su Aliya suka shiga, Fida ta tada suka fita daga gidan a tsiyace. A wurin wani shagon kwalliya suka faka, Murja ta ce, "Wai har mun iso?" "Eh, kin san gurin ba nisa." Fitowa suka yi suka shiga gurin, gaisawa suka yi da masu yin kwalliyar suka zazzauna. Hajara ta ce, "Allah kun yi saurin isowa, amma gudu kuka yi ko?" "Sai ma kin tambaya, Fida ce fa." Maimun ta faɗa. "Wai ina su Maryam da Aisha ne? Har yanzu su ba su iso ba?" Cewar Kairat. Murja ta ce, "Yana yiwuwa sun canza gurin kwalliyar ne." Okay. Hajara, Maimun aka fara kammalawa kwalliyar, sannan Murja da Kairat. An yi matuƙar kyau, musamman da suka saka ankonsu aka ɗaura musu head. Ya rage sauran amarya wacce an kusa kammalawa Hanna, Aliya da Fido. An fara wa Fido yayin da Hanna ta yi tsayinta wacce ke yi wa amarya kwalliya ita ce za ta yi mata. Aliya kuma ta ce ba ta buƙatar kwalliyar baki ɗaya. Hanna ta ce ba ta isa ba. Hajara ta ce yana yiwuwa ba ta buƙatar mu ga face ɗinta shi ya sa. Maimun ta ce yau dai sai mun ga wannan fuskar da ake ɓoye mana, because dole sai an cire niƙaf, ba za a je dinner da shi ba. Ta ƙarasa cikin dariya. Kairat ta ce ni da Hajara da Maimun za mu wuce a motata saboda kula da gurin da sauran abubuwa kafin zuwanku. Sai Fida da Murja su shiga motar da za a ɗauko Husna idan Hanna ta kammala shiriritarta, sai su zo a motar Fida ita da mai tsada, ko ya kuka ce? Fida ta ce hakan ma ya yi Kairat, ba na da assurance na cewa su Maryam sun isa gurin da sai ku tsaya mu tafi a tare. No, ko da ma sun isa hakan ba problem ba ne, zuwanmu na da muhimmanci, in ya so idan kuka isa sai ku kira mu mu fito mu shiga tare da ku da amarya Husna. Cewar Hajara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.